Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a cikin faɗin duniya wanda kuke tare da mu a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. A yau insha Allah rabi, kamar yadda kuka saba kuke biye da mu, yau ma ga Sanata Tawa ta ziyarci cikin gidan wannan TV namu, amma ta to da yaranta, za mu ce Ta to da yaranta ta taɓa kunnanta kafin ɗan ƙasa.
Tattaɓa kunne na ba.
A jiya ne ya ce yana jin tsoron kafi ɗan bici dan ba, shi yasa abin yake a raina.
Wannan ne zai ji tsoron
A to ai ya faɗa, bara zai faɗa an jima da bakinsa.
Na ba A'a.
Shi yasa na ce kafi ɗan bici dambe. To wato gurma da ɗan ƙasa, wato gurma da ɗan ƙasa, wanda Sanata Tawa ta ji na fi bici dan ba ta zabura.
A, ba
wanda ina ji ita ma alamun tsoro take na kafi ɗan bici.
A babu wannan magana. Wannan za ka cewa ya fi yana tsoron
shi yasa a to ke yanzu kina nufin kafi ɗan bici dambe idan aka haɗa shi da gurma da ɗan ƙasa?
To da kakan Kafi dambe da kakansa yake dambe.
Waye kakansa?
Kafi uwa sani.
A to kin faɗo ƙarya kenan, masu kallo ma sun san ƙarya kika faɗo.
A to.
Shi dai da ya ce suna da kuwa da shi da kafi ɗan bici dan ba, haka ne? Amma a jiya ka ce ka so ka ɗan fi ƙarfin sa wai.
A ya ma fi ne ba wai.
A ka ma fi ƙarfin sa
Na ma fi ƙarfin Ni na kore shi ma daga Kano.
Yawa, ya fi.
A kai ka kore shi daga Kano.
Ni na kore shi ma.
Shine zai.
Yanzu da baki ɗaya ga in ya ƙi dawowa, kana ganin saboda ke ne ya ƙi dawowa?
Saboda ni ne idawo.
To ga Sanata Tawa da wato ta taɓa kunanta, wato gurba da ɗan ƙasa, wanda a yau sun shigo cikin wannan gidan TV namu. Farko da farko za mu ce Sanata Tawa, barkan ki da zuwa.
Barkan kare, Malam Musubawu.
Ga kuma wato gurma da ɗan ƙasa, kai ma barkan ki da zuwa.
Barkan ka da zuwa, Usman.
To a cikin gidan wannan TV yau za mu tattauna. Kafin mu zo kan gurma da ɗan ƙasa, bari ita Sanata Tawa ɗin mu fara tattauna da ita. Sanata Tawa, a dambe sarauta wanda ake bugawa a jihar Kano, wato mun ga da sanata ga baki ɗaya ba ta da laka, amma a tsakanin jiya zuwa yau mun ga Sanata Tawa ta yi laka, amma ba mu sani ba wannan lakar da ta yi ko zuwan dogon kyalli ne sa ta wannan lakar ko kuma menene, ba mu sani ba. To sanata, me zaki ce wa masu saurare?
Ai masu saurare na, ni ce dai taku Sanata Tawa, ne muku fatan alkhairi, fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa muna cikin masu rabon gani bari kuma. To a maganan da kake yi, ai kai ka sani, yan kallo na ma kuma sun sani. Sun san sanata yan mace ne mai kamar maza, kwari ne babu, in dai ni ce ba tsoro tare da ni. Ayan kaji ana cewa garkuwa, garkuwan gurama ɗin ni ce nan, ba kowa ba ce. Saboda haka ba wani lakani. Jiya da dogon kyalle ya shigo gidan wasa, ai kai shaida ne. Kai ka gan yaƙin da aka yi.
A'a.
Ai ni na gaya ma ko ɗa guda gare ni a gurama da ba na shakkar dambe. Ko da wa ta haɗa ni sai na yi.
Kar ki manta fa akwai gidiga motsa yaƙi a gaban ki.
Banza.
A gidiga motsa yaƙi Alƙalin Bello. Yau yana nan a tsaye, kina ganin a jiya tsima kawai yake a yi damban ma.
To kai kuma da aka zo da dogon kyallin ya zo aka fara alaitin yan kallo, ya ka gangwaran?
A'a, ba wannan ba, a yi su yan kallo abin da suke so wai su gani a ƙasa suke so.
To ai za a yi din.
Yau an sa musu damban 200,000.
Yau an sa 200,000. Da yaddan Allah kuma ina da nasara.
Kina ganin cewa za ku iya kawo gidiga motsa yaƙi?
Alfarman manzan Allah ina da nasarar damban nan.
To Allah kika ce, sai mu ce Allah ba mai rabo sa'a, ko ba haka ba?
Amin Mai.
Eh, to sanata, ke yanzu a da tun da aka sa wannan lamban ba a ji sanata ta cika baki ba, amma kuma yanzu ana ganin sanata ta zo da alama tana haran cika baki.
Ai yanzu cika baki ma ya tukunna ma. Ai yan kallo sun sani.
To.
Ai ni ba na alwashin banza. Shekaran jiya ya muka yi da ɗan Liti da ya ce ban da kowa, na ce kwantar da hankalinka, ni ba a yi mun gorin ɗan wasa. Ni dai gidan damba ne, ba a yi mun gorin gora maɗa. Sai dan ban daga waya na kira ba. Da aka zo kuma baka gan bataliyar da suka zo ba, kuma yan kallo ban ne muku albishir da sauran kallo fa. Kallo yanzu yanzu ake kallo sama da sauran kallo, saboda samudawa na suna nan tafi.
Au.
Su ma kwantena guda ne.
Nufin ki
Wanda ma ba taɓa ganin kalarsa ba a gura maɗin, to su ma suna nan dara. Kuma sarauta na faɗa na kuma faɗa, a hannuna aka karɓa kuma sai ya da hannuna da ya
Hannun karɓa hannun dawowa kenan kike so ki ce?
da izinin layi sai ya zama hannun karɓa hannun miyarwa, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sanata, kin ce Allah.
Haba. Na ce Allah, na ce manzansa.
Sai mu ce Allah ba mai rabo sa'a.
Amin dan albarkar mai.
Kin gane ko? Amma fa sanata, idan kika duba cewa yaƙin da yake gabanki Yakin da yake gaban ki, ina ji ke kanki kin faɗa a baya kin ce kina ɗan jin ɗarɗar a zuciyarki.
Eh. Ni ai sai dai kai min shari'a, yan kallo na sun sani ni ban gan wata hirar da zan da kai da zan fargaba ba, kuma ni ban gan ɗan damban da zai zo zai bani tsoro ba.
Tsaya Sanata.
Babu shi.
Kamun mu fara hirar.
Ai gidana ba rago. Gidana ba rago yasa nake cin kare na ba babbaka. Ko da wa da wa damban nan zai haɗa ni, wallahi ban shakka, sai dan kaddaran Allah ya sauka kaina na rungume ta.
Sanata, kayan da kanki bari in tsallaka kusa da yaron ki tukuna mu ji.
Ina.
A Gurma da ɗan ƙasa, da yawa mutane suna ganin inda ka taso a jihar Kano a kake ta performing, kake ta ƙoƙari, kake ɗan kashe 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 a jihar Kano. Da farko masu kallo za su so su ji wai sunanka na gaskiya, ya sunanka tukuna na gaskiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleiman Abubakar Gurma da ɗan ƙasa, shagon jirgi.
Shagon jirgi ba hagu Gurma da ɗan ƙasa ko? To ka ɗaga muryarka sosai masu kallo saboda suna jin ka. Mun ga cewa a da inda kake ta ƙoƙari, za mu ce ko a bayan mun hira da kai wasu mai ba su ga hirar ba. Kai yanzu ga ka dai yaro ne, za ka kai shekara nawa?
Yanzu zan yi shekara 18.
Shekara ka 18. To a ina ka fara yin dambe?
A Legas na fara yin dambe.
A Lagos ya fara yin dambe. To me kai ka Lagos, sana'a ce ko kuma dai damben ne?
Sana'a dai ta kai ni, amma kuma wani ya ja ni gidan dambe kawai na fara dambe.
Ok, a can sana'a me kake?
Eh, a can sana'a gwangwan nake yi. To kuma wani yaro ya ja ni gidan dambe kawai.
To.
Sai na fara dambe.
Da ka je ina ne ɓangare ne baka sha'awa?
Ni daman tun a can Gurmaɗa. A Gurmaɗa na fara tuɓewa dama. Tun a can dama.
To a can da ka fara tuɓiya, su waye suka fara baka wahala a can?
Eh.
A yara.
Yara wani yaro ne kawai ba kude, shi ne dai muka fara damba da shi, shi ya ban wahala, amma damban ba kisa.
Yara
Amma shi ya fara ban wahala a damba, amma ni ma kuma da na fara gogewa na fara gogewa. Ni ma kuma na zo har na zo ma ina bubbuge su ma.
To yanzu da dambanka a Lagos da dambanka a Kano, a ina ne za ka yi tutiya da shi inda ka goge?
Hai, gaskiya a Kano na fi gogewa.
Ka goge a Kano?
Na goge a Gaskiya ne, na goge a Kano sosai.
Eh? To inda ka ci jarumai a Kano, ka ci su a Lagos?
A'a, gaskiya na fi cin jarumai a Kano.
Eh.
Gaskiya.
To kakka manta fa, mutane da yawa idan aka ɗauko ɓangaren sa'anninku wayanda suka taso suke abin nan, akwai yaro guda ɗaya wanda ina ji tauraro sa zai ta ɗaga yanzu, an ce duk gari ma in yaje ire-iren ku yara guduwa suke yi, wato kafi ɗan bici dambe. Amma kuma abin mamaki, mutane suna ji yanzu kana wai baka jin tsoron kafi ɗan bici dambe. Amma ina so kafin ka ce yanzu baka jin tsoronsa, ka gaya masu saurare yaya da kana ɗan jin tsoronsa ne, yanzu da ka zo ka ƙarfinsa ko yaya?
A'a, ai daman ko can da daman ba na jin tsoron sa. In dan ba ta haɗa daman bi dan ba, in ko ba ta haɗa ba shi kenan. Daman ko tun can dama ba na jin tsoron sa, daman shi yake jin tsoro na.
A wai tun daɗin ma shi ne yanzu kisa nawa da nawa kuke da shi?
Shi yake jin tsoro na dama. Ko ɗaya ba wanda ya bige wani.
Dan ban ku nawa da shi?
Dan ban mu kusan shida da shi, ba wanda ya bige wani.
Ba wanda ya bige wani.
Eh, babu wanda ya bige wani. Amma ana cewa a damben.
Yanzu ma kana tunanin idan kana tunanin yanzu ma in ya zo duro za a ƙare?
A'a, in yabo buge shi zan yi in Allah ya yarda.
Farman manzon Allah.
A'a, ba za ka yi da ka san fa baya haɗuwa ba.
Buge shi zan yi in Allah ya yarda.
To yanzu misali jiya an ga ka fafata dambe, misali wannan dambe da ka fafata tsakanin ka kai da wannan yaron Bakude dan Gosha.
Eh.
Wannan dambe dai ya kamata ba dan kunna masu kallo su kallo wannan dambe. Masu kallo, ku kallo wannan dambe, gashi na zan kunna muku ku dan kalla a wannan lokaci. Sun buga dambe da shi da dan Gosha, amma wannan damben da ake da aka da kuka buga kai da dan Gosha, ba abin da ya ba wa mutane mamaki, wanda ana Gurma da ɗan ƙasa, Gurma da ɗan ƙasa, amma wasu aka ga Gurma da ɗan ƙasa ya ƙi tsayawa wai a dambe. Wai me ya faru ne? Dan Goshan ne sunan sai razana ka ko kuma yaya?
A'a, zamewa ne, na zo yin ja da baya ne kawai na zame na waɗi.
A wai kafin zamewar ai an ga a damban kamar gudu kake yi ka ka tsaya.
A ka san me, ba mu taɓa damba da shi ba ne ba. Ba mu taɓa damba da shi Eh, jiya.
Ba ku taɓa yi da shi ba. Wato karatun damban kake yi kenan.
Eh, dama so nake in gane damban shi, amma yanzu ai na riga na gane damban shi.
A yanzu kana nufin in an zo Damben zai canja ba kamar wannan yanayin da kuka wannan damben ba.
Eh, ba kamar yadda aka yi jiya ba.
Ai wasu ba yau ma sai mun nemi fansa. Insha Allah.
Allah ya.
To kana tunanin wannan dafa da ka je wai ba nushi ne ya sa ka je ka dafa ba?
Wallahi ba naushi ba ne, kawai zamewa ne na kawai ji ne ya nuna a ƙasa, amma ba naushi ba ne.
To dan firgi, amma akwai ɗan firgici.
A wallahi Allah, kawai wajen ja da baya ne kawai na waɗi.
To yanzu da shi da Bahawar Ramadan, wa ka ɗan fi firgita da shi?
Eh.
Da shi.
Kowa ba na jin tsoronsa, ko ya ana dan ba aka yi da su ne, ka gani ba ba Ramadan shi ana dan ba aka yi da shi ne.
Saboda ana ganin kamar ya ɗan fi ƙarfin ka ko?
Eh, ya ɗan fi ƙarfi na ba, amma yanzu kuma in Allah ya yarda, wannan damban da zamu yi yau na 100,000, in Allah ya yarda yana kawo shi.
Au, kana ganin cewa a yau ƙarfin ka yanzu ya gama kai ma zuwa kenan?
Allah ya Eh, in Allah ya yarda yau sai na kawo shi in Allah ya yarda.
Za a buga damban tsakanin kai da shi? Ta Masu kallon mu, Gurma da ɗan ƙasa kenan kuka ji mu da shi, wanda yaro ne wanda ya taso a nan jihar Kano, wanda zan ce tun daga Lagos ya fara dambansa, wanda ya taho jihar Kano, kuma gashi inda yake ta ƙoƙari. Kullum kawo za ku ji yaron zai buga damba ɗaya biyu, kuma an Allah da damban nan zaka ga da wuya yayi bai yi kisa ba, duk da an ce wai araha yake samowa yake yin kisa, ko ba araha ba ce?
A ai dan ba araha.
Eh?
Kawai waɗuwa zuwa take.
Duk ba araha a dambe?
Ba araha a dambe, kawai waɗuwa zuwa take yi.
To bari mu koma kan Sanata Tawa. Sanata Tawa.
Na'am.
Ga yaron ki, kin ji abin da yaron ki ya ce, baya jin tsoron Kafi Ɗan Bici dambe.
Ai gaskiya ya gaya maka.
Eh, a ke ma kin goyi da maganar sa kenan?
Gaskiya ya To ai yanzu abin da za ka duba, ai an ce mai layaki ai mai zamani. Shi yanzu ai kayan Gurma da ɗan ƙasa, ai Allah ya ara mai lokaci.
Nufi na waye mai zamanin, waye mai layar tukun?
Shi na gaya maka, shi Allah ya riga ya bashi zamani yanzu. Lokaci kuma ba ƙarya ba ne.
Haka ne.
Ko da wa da wa zai haɗa wannan ɗan, wallahi sai dai kaddara da Allah.
Ba kya tunanin shi ma Kafi Ɗan Bici yanzu duk inda ya je sai dai ki ji ana Kafi Ɗan Bici, to ce je ki to ina jin ki.
Tambaya fa kai bara in yi mana. Ai tambaya kai bara in ƙarasa.
To.
Ai a guguwar da yake kaɗawa yanzu, kausaninsa yanzu ya fi ƙarfinsu.
Shi wa kenan?
Shi Gurma da ɗan ƙasa, duk wani sasa da yake damba da shi baya, a yanzu dai guguwar nan da ya kaɗa, wannan ɗan ya fi ƙarfinsu. Abin da ya sa ka ji na gaya ma haka, ka gani fa kudu musamman suke tura kuɗin mota, wayanda suka ɗare shi suka fi shi damba gogewar damba, in an kawo su kai kaga yadda yake kayawa. Sannan arewa, yaron da kuka yi takarar yarima, damban yarima, musamman aka turo wa wannan ɗan kuɗin mota ya to daga wata uwa duniya. Shi ma da ya zo ya ce saboda Gurama da ɗan ƙasa ya zo, ya kagan aka kaya, shi ma sai da muka ba da shi. Shi ma wannan na jiyan da muka yi wasa da shi, ɗan gosha, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai har zai ba mu fansan mu kan yaba gari, to wallahi sai mun buge shi.
Shi ma.
Allah ya yarda.
Alfarman manzan Allah sai mun buge shi. Ai wasa saɓanin hankali. Jiyan ma da ya karanci waye wannan ba, an ce bai damba da yara. Baya damba da yara.
A, da su 'yan mage ne damba da su.
Kakannin Kakannin Gurama da ɗan ƙasa yake damba da su. Amma jiyan ka kalli wasan, ai ko mahaukaci ne ya san yaro ya yi ƙoƙari, kuma garin ya ja da baya je zami, ba wai hannu ya buge shi ba. Saboda haka ina ba yan damba shawara yanzu, duk wanda zai zo fa kan wannan ɗan, wallahi tallahi kawai ya rubuta ya mutu.
Kin shirya shi kenan. Kin shirya shi kenan?
Ai ba magana shiri, babban shiri kawai muna mika mai duka lamarin. Shi yake tsare mana.
To A kai Gurma da ɗan ƙasa, ka yi kashe-kashe da yawa a Kano, wanda na ji ana irga kashe-kashe, ko ka za ka iya irga kana sanar da kashe-kashen da kai?
Wata uku Wata 3 bai dafa ba sai jiya da Allah ya kawo sosai.
Watan ka 3 baka dafa ba?
Wata 3.
A wata 3 nan ka kashe mutum ya kai uku?
Kai, ai ba da nake gaskiya ba zan iya lissafa su ba, amma na buge mutane da yawa gaskiya.
Ai ba ƙirga.
Ka buge mutane da yawa?
Gaskiya.
Ba za ka iya lissafawa ba.
Ba zan iya lissafa su ba gaskiya.
To Sanata Tawa dai gwanin nan nata tana ji da shi tunda kun ga ta to da shi kafar ta kafarsa a cikin gidan wannan TV wanda Sanata Tawa ta zo da shi.
Ina ji da shi wallahi. Ina ji da shi.
Amma kuma ban ji sanata ta fiye zaƙewa akan Dogon Kyalle ba, na ji tana yin baya baya.
Baya baya.
Yi mana.
Ka manta ne 2000 and nawa ne? Dogon Kyalle ne fa sarkin dambe.
Aka zo aka karɓa hannun shi kuma ko?
Aka zo. Jan Mai Takwasara ya zo ya sarki. Aka zo ba ni sunansa, Garkuwar Cindo tuta
A sai da Garkuwa yi ai ya ba wa Dogo Mai
A sai da Dogo karɓa hannun Dogon Kyalle.
Eh.
Sarki a hannun Dogon Kyalli Mai Takwasara fara hansa. Sannan Garkuwar Cindo. Ai Kano ma, ai ni na riga na wuce da layin Kanawa ai. Ka tambaye ni dalili.
Layin Kanawa ko kuma layin wa?
Tambaye ni dalili mana.
Eh, muna jin ki.
Ai dai ana cewa sarki sarki, kowa ya sani gidana sarakai suke. Sai da na yi sarki ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai a jihar Kano, na yi sarki huɗu.
Sarki huɗu?
Huɗu.
Dawa dawa?
Ina da Dogon Kyalli.
Ɗaya.
Ina da Garkuwar Cindo.
Biyu.
Ina da Mai Takwasara.
Uku.
Ina da wannan marigayi, ba sarki ba, mota ya ce. Aure Tunga.
Shi wa kenan? A to kin ga baki ma da tarihi.
Mota a uku ne.
Mutumin da aka naɗa sarkin dambe a farko shi aka fara naɗawa.
Yawwa Shi to kaga huɗu na yi.
Auren Tunga shi aka fara naɗawa sarkin dambe a jihar Kano.
To kaga huɗu na yi kenan, huɗu na yi a nan. Kuma ana batun ma wai bura uba da isan da ikon da ƙarfin a Guramaɗa nake. In ka shiga gidan Ɗan Litiyo, in ka fara duba fastoci, Guramaɗa na farko za ka ga Guramaɗa, na biyu za ka ga Guramaɗa, na uku za ka ga wata ɗan banza, na huɗu za ka ga Guramaɗa, na biyar za ka ga.
Yanzu dai a ƙarshe ki ce kun fi kafa tarihi
A mu alhamdulillahi, ko yanzu kasuwa ta watsi a Kano.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ci riba.
To yanzu ga sarauta guda biyu nan.
Alhamdulillah.
Da ta ɗan Yarima.
Insha Allah. Yariman gobe.
Da ta ɗan Yarima.
Ga Yarima in Allah ya yarda.
To kai kana sa rai ɗan Yarima ko kuma dai
Ina sa rai in Allah
Allah yarda.
Ko kuma ko mataimakin ɗan Yarima ko?
A Yarima
Allah ya yarda, ina sa rai.
Kai Yariman kake so?
Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
To Allah dai shine da mu yin komai, ko ba haka ba?
Ina sa rai.
Amma kai Yariman kake so?
Eh, in Allah ya yarda.
Yarima Allah yarda yaro sai ya yi.
In kuma bata samu ba, ko mataimakin Yarima ne?
Mu ba amma fatan ma kar ta samu, ta samu muke nema.
Ya ma ta samu Allah ya yarda. Ya ma ta samu Allah ya yarda.
Ta samu muke so.
To ko ya ce da sanata ta ba su sun dage ɗan Yarima suke so. Sannan to tsaya, misali nan in kuka samu ɗan Yarima, can kuma sai ku hakura da sarautar ta
Allah ya yarda, gidan mu komai zai Ai mu ba ma tsarewa ai.
Wai duka kuke so duk ku
Mu ba wahalar da zai ba mu tsoro ai. Baka ji ba, yan gado fa muke.
Wani
Mu yan gado ne ba. Ba a yi muka yi muka hawa dan ba.
To ke ana gurma da gurma da an ce su sha kunu su shafa a ciki.
In ya rage marasa aljihu.
To ke kina shan kunun?
A inda na je Birnin Kebbi na sha jarka guda nake ma an kawo.
Ki taho da shi kunun?
Alfarma Allah.
To an ce kin je Birnin Kebbi an baki kunun kin kasa sha.
Ina ai duk ban taɓa sauka Birnin Kebbi ba, ba su fara sauke ni da kunu ba. Sai na fara shan na gadon nan kan ma in ci komai wata.
Sai kin sha.
Alkawari ne. Kaga kuwa da gurma.
To shi gurma Shi da gurma da kasa bai taɓa shan kunu ba. Tunda shi gurma da ne dan kasa shi ai.
Ina ai shi ma Allah ya bana. In Allah ya bana kafa na kafa sa sai ya shiga Birnin Kebbi.
Sai kun da shi Birnin Kebbi.
Insha Allah.
Kuma za ka je ka sha kunun a can?
In Allah ya yarda sai na kai shi wannan ƙasar.
Zan sha kunu, Allah ya
A
In dai da rai da lafiya.
Eh?
Allah ya
Ai baka saba sha ba ko?
Eh. Duk da ban saba sha ba, amma dai in Allah da in dai muka je zan sha kunu.
Baka saba ko ana magana sha. Sai ka sha kunun kai ma.
Allah ya
Kuma sai ka shafa a cikin.
Eh.
Sai ka
Kuma in ya saura mu sa a
In ya rage mu zuba kayan mu fito da shi
Sai ka rage ka sa a jihu.
Allah ya
yake.
To a masu kallon kuna ji buɗe da sanata Tawa da kuma wato Gurma da ɗan ƙasa. Duk da Gurma da ɗan ƙasa fa ya buɗe ido ya ce shi dai kan a shirye yake kuma da cin ɗan Yarima a jihar Kano. Kuma duk dai da akwai yara masu zafi wanda an ce su kafi ɗan bici suna tafi, amma ya ce baya jin wa'annan duka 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 dai fatan Allah ya kasa. Amma akwai wani abu Akwai wani abu guda ɗaya da kika manta.
Yanzu ma dan ba mu ma ya girma. Dan ba mu ma yanzu ya girma kafa ɗan Dan mu ko da kuɗi yanzu ma ka haɗa mu da yaron nan ba mu
To To tsaya ki ji. Ki tsaya, sanata Tawa, ke kin yanke hukuncin da ba shi ya yanke ba.
A'a.
Kai ka ce ki tsaya mana.
Ba ka sha zaune ba.
Kai ka ce tun lokacin kuna ciwuwa da kafa ɗan bici, tun da lokacin da kuke ciwa ya bar jihar Kano ko kaga kai kana tunanin kai ma yanzu akan da ai ka goge, shi ma a can ba a san irin gogewar da yayi ba, amma sanata ta ce kawai
Amma ai kuma nan ce jami'a ai ko?
A to ya musu dai.
Nan ce jami'a.
A to dole a jami'a ake gogewa.
Ya mishi.
A jami'a nan ce
In da
In ka je wani gurin ba goge ba.
In dai ka je wani wajen in dai ba jami'a ba ce.
Hutu ka tafi.
Ba ka tunanin akwai jami'a ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku?
To mu a jami'ar farko muke.
Jami'ar farko muke wannan.
Eh?
Jami'ar farko.
Wa ya gaya ma wannan ce jami'ar farko?
Wannan ce jami'ar farko.
Ita ce jami'ar farko?
Mun shaida. Kuma kai ka tsaya ka nemi na kuri, ka nemi na kuri. Ana maganar sarauta sarauta, ni na ce Ramadan ya to a buga da shi.
A'a, Ramadan?
Yi mana.
Eh, to ai Ramadan kina ji an ce in Allah da shi ma yana sa ran sarauta.
Ya zo ya gwada.
Eh.
Amma gashi ya zo ya gwada sa'a, sai rabo ne. Sai dai mai fata Ubangiji Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Ya taho.
To
Amma duk wani gurin da ake min Alasan waye waye shi na gaya mai fa.
In bai kiyaye ni ba, shi ma za mu gamu da shi ne.
San a kamar ya shi ba ku da shi.
To shi ma yana cikan baki da yawa ne. Ni kuma na gani ƙarya yake ce min gidana shi ya ci kowa, ƙarya yake.
A akwai wanda ya rage mas?
Dubu nawa ma? Dubu nawa? Har yanzu ya rama kisa sakan Bahagon Zayyanu.
A Bahagon Zayyanu dai an ce dai suna nawa da nawa da shi ne.
Nawa da nawa suke? Har yau bai rama kisa ko ɗaya ba. Har yau ni ban gani ba da ido na.
A to ke maybe ba kenan ake nan banko.
To ina
Ya ce da suna yara, in ji Alhassan, suna yara shi ma ya buge Bahagon Zayyanu.
Allah ko?
A to har abin da ya faɗa kenan.
To ni ban taɓa gani ba ma ko a bidiyo.
Ba ki taɓa gani ba?
Ko a bidiyo ni ban taɓa gani.
To yanzu sanata dai kun ji ta, ta dage ta riƙe jijiyar wuya.
Wallahi.
Wanda a 'yan kwanakin bayan nan ta kasa yin magana.
Saboda yan kallo a ba ku labari wanda ku bayar.
Sai yanzu. Yanzu na da ta ga dogon kyalle
Yaƙi ko yanzu aka fara, akwai kallo sunan wani waƙa. Akwai kallo. Da a baka labari gwanda ka bayar ka to gidan ɗan liti.
Akwai kallo ko?
Akwai kallon da ma ina ga wani kallon ma tun shekara 20 baya ka kalle shi, to bana fa za a yi maimai.
To yanzu da kin ga kin araba kin gurma ɗan ƙasa kin ci mashi albasa. Shi gurma ɗan ƙasa- Shi gurma da ɗan ƙasa a an ce kai ka fita kai ka tabaro ka ba.
Ban araba jika na ne ko me na faɗa shi ya faɗa.
A ai ko mai ta faɗa ni na faɗa.
A kai ka faɗa?
Eh mana, ko mai ta faɗa ni ta faɗa.
Ka ji zance.
To.
Ya ta gaskiya ne.
To an ga kana dambe wani zubin sai ka dinga waiwayawa haka kai haka ka dafa hannunka, wai me yasa kake haka?
Duk cikin shiri.
Wannan kawai Duk cikin shiri ne wannan.
To da cikin shiri ne?
Eh, wannan ba.
Ana cewa suna cewa wannan abu da kake kamar firgita ne.
Ta ja da baya ba tsoro ba ne, duk cikin shirin faɗa ne.
Duk cikin shirin faɗa ne.
Duk takun dambe ne, kowa da salonsa. Shi ma Ramadan ka ringa kallon mu na ko dambe yake zaka ga yana dan haka. Iya gyara wando. To shi ma ɗana duk salo ne.
Ok, shi ma duk salo
Eh, duk cikin salon dambe ne ai.
To masu kallon mu kuna ji dai da sanata Tawa a wannan fili. Sanata, me zaki ce a ƙarshe?
To masoya na ni dai duk duniya, irin su iyayen gidanmu dai, Sale yaya kashi ankari, su babanmu Profesa Kawoji.
Ofis ya fara aiki.
Sai ya mana, irin su babanmu Profesa Kawoji, irin su Sarki Dan Isa, irin su Baba Katukan Mabalwa. Kai albishirinka. Ai da Allah ya ƙara arzikin wannan bawan Allah, Sarki Dan Isa, da ya zo Kano bai manta da ɗana ba. Shi da kansa ya ce ɗana iya burge shi. Cikin alkhairan da aka bayar shi ma sai da ya ɗanɗana.
Sai da ya
To don me ba mu tuna da shi ba? Ai ko dare da rana ne mu ba ma manta mai mana alkhairi sai mun lissafo da shi.
Haka ne.
Saboda haka irin su alhajin kowa da kowa, ga gwaninka, ga jikanka, ga tattaba kunnanka, duk masoyanmu duk duniya, wannan ɗan ko filin yaki za a je to iya bayana, na san kuma zai fidda mun kunya da yardan Allah.
To masu kallon mu fa sanata Tawa SA leke leke ta SA ta fara lekowa kun ji ofis ɗinta ya fara aiki.
Muna gaida kuma soya. Muna gaishe ku. Na leko ko ina. Na leko ko ina. Na leko.
SA leke leke ta leka can kudu, ta leka Jamus, ta leka abun nan.
Arewa, na leka ko ina.
Wannan kujera ta SA leke leke da aka bata to ta fara aiki kuna jin ta a wannan lokaci.
Ai dole mu yaba, mu ba ma manta wanda ya mana alkhairi.
To goma ɗan ƙasa, me za ka ce a ƙarshe kai kuma?
Inda yake sai mun faɗa.
Yan kallo Gurmaɗa da arewa da kudu, na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗe.
To gurma da ɗan ƙasa kenan, duk dai da ina ganin sanata Tawa ne ya ƙi faɗa wanda yake ɗan jin tsoro, na san da ya gaya
Ai ni wannan ba na shakka ba tsoro tare da shi.
Tun da ganin sanata Tawa ne ya ƙi
Kai ka taba gan rago a gurin haɗa?
Ba wanda nake tsoro.
Ai ma muna da rago mu kora shi muke yi.
To shi kenan.
Dan mu gidanmu ba rago.
To.
Mace ma ta kai jaranta balle namiji.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda muka yi muku muka tattara wannan shiri muka gabatar da shi dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda nake gaya muku cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Akwai albishirinku, wato mutane da suke ƙasar Senegal, alhamdulillah maganin mu ya isa ƙasar Senegal da ikon Allah. Wayanda za su siyo na magani a gurin Alhaji Isa, akwai lambobi na ƙasar Senegal in Allah da wanda za mu sa sa ƙarshen wannan bidiyo. Za ku ga wayannan lambobi, za mu rubuta Senegal. Akwai maganin sanyi a can, akwai na shawara, akwai na basir. In Allah ya so ya yarda, duk wanda yake buƙata ya iya kiran Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal. Sannan akwai a Saudiya, sannan akwai a Libya, sannan akwai a Ghana. In Allah ya so da duk wanda ke buƙata wannan maganin sanyi namu da na basir zai iya samu a wayannan ƙasashe. Idan ka shigo ƙasa Najeriya, akwai shi a Lagos, akwai shi a Ogere, in Allah ya soya da. Saboda haka Kar ku bari a baku labari, in Allah suya da za ku iya neman wayannan magungunan sanyi a can.
Muna Musbahu, mun manta da tuyan albasa ko me ake cewa. Yana da wata uwar ɗaki. Bahari ya ce sunanta Suwaiba. Amma tana ji da yaran nan. Kuma ita ma mun yi mata godiya sosai yadda ba ta tunani.
Bahariya ce.
Ana ce mata Ajiya Suwaiba.
Amma kuma
Ɗan birnin Kebbi ce, amma tana yin wannan ɗan fiye da yadda ba ka tunani.
tana son kabu dan buci. A ai birnin Kebbi ce?
Wanda Kabu kabu ce.
Au, tana son To, gura
Tana son dai gura ma da Wai kai wai ko dan kabu dan mucin ne ya baka wani abu.
Ai
Ya za ka ringa laka ɗana wani sunan da ba nashi bane.
ai ke kika zo Ke kika zo kika tare shi ya ce dan jin tsoron kabu dan buci.
A muna godiya sosai
Ke kuma kin hana shi yasa.
Bahari ya ce, amma wallahi muna godiya sosai da kulawa da ƙaunar da take mai.
Mun gode, Allah saka
To gurbar ɗan ƙasa dai kun ji mu dai masu kallon mu, in Allah ya so yarda kai ko da kuna buƙatar wannan magani a wannan ƙasashe za ku iya kiran mu, sai mu turo muku da lambar da za ku kirawo.
Akwai shadda, akwai takalma.
In Allah da Akwai takalma, akwai shaddodi, akwai maganin sanyi.
Akwai shaddodi, duk wanda kuke.
Sannan akwai maganin basir mai tsiro. Idan Allah Ubangiji ya sa mutum yana da basir mai tsiro, ya kira mu a waya, za mu ba shi wannan magani. Ba siyarwa ake ba, sarƙa za ka baya baka, kuma turare ake ba sha ake ba.
Ya ba da sadaka.
Da ikon Allah za ka samu sauƙi da ikon Allah.
Haka yake.
Muna muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube.
Masoyanmu kuma mu ma mun gode.
Mun gode, Allah saka.
Allah ƙara.